Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Libya da kuma ƙasar Algeria. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da batutuwan da suke faruwa tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku, ƙasar Nijar da ƙasar Libya da kuma ƙasar Algeria. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda ƙasashen suke samun ci gaba a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ba za ka manta ba, na san cewa ka san shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani baya yadda ya ƙulla alaƙa da wata ƙasar ba tare da ƙasar za ta taimaka wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ba. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin mu kawo muku, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labarai da ɗumi-ɗuminsu kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo maka su. Idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko ɗan ƙasar Libya ko kuma ɗan ƙasar Algeria, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abubuwan da suke wakana a halin yanzu da kuma irin saƙon gaggawan da aka tura wanda ya kamata kowa ya tsaya ya saurara. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu wasu daga cikin ƙasashe suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka take samun ci gaba sakamakon juyin mulkin da aka yi, wanda idan ba za ka manta ba, mai sauraro, na san ka san lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar, wasu da yawa suna bayyana cewa bai dace a hamɓarar da shugaban ƙasar Nijar ba, wato Bazoum, wasu kuma da yawa sun yi farin ciki da juyin mulkin. A yanzu haka shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin farantawa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka a ƙasar Libya, mai sauraro, ka san cewa wasu da yawa sun bayyana cewa ƙasar Libya tana koro wasu daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasarsu, sakamakon yadda aka bayyana cewa korar ba iya 'yan ƙasar Nijar ba ne ba, hatta 'yan Najeriya ma ana koro su daga ƙasar Libya. A yanzu haka ga waɗannan cikakkun rahotannin, mai sauraro, domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kira da babban murya tare da girmamawa zuwa ga shugaban ƙasarmu mai albarka, zaɓin Allah, Général d'armée Abdurrahman Tchiani. Kira ga Ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangaré. Ku sani abubuwan da ake muna ƙasashen waje trop c'est trop. Yawanci ƙasashenmu na Afirka ba su damu da wanda suke hita ƙasashen waje wajen neman kuɗi ba. Wannan shi yake ja muna walakancin da duka ake muna a cikin ƙasashen waje. Zan ba mu ɗan misali, lokacin Général Seyni Kountché, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai lokacin da ya ce ma Kadafi da cewa ɗan Nijar guda bakin mutum 10 yake na Libi, saboda ɗan Nijar duka soji ne. Wanda a da ba a yi ma ɗan Nijar walakanci ƙasashe kamar na Larabawa, har Algeria ba ta yi ma Nijar walakanci a lokacin Général Seyni Kountché. Amma a yanzu, ku diba mutum nawa aka kashe ƙasar Algeria, Mutum nawa aka halaka a ƙasar Libi? Mutum nawa aka halaka a ƙasar Mauritania? Waɗannan ƙasashe da ni zana, ƙasashen Larabawa, idan mutum guda aka walakanta nasu, wallahi za ga gwamnati su ta yi magana akan wannan mutum da aka walakanta. Saboda mi? Saboda da wanda hita da wanda a cikin ƙasa, duka ayyukan su su da cewa duka 'yan ƙasa ne, suna da muhimmanci a cikin ƙasa. Amma malheureusement, kamar ƙasashenmu na Afirka, ba wai Nijar ɗaya ba, duka ƙasashen nan na Afirka haka suke. Duk wanda hita neman kuɗi ba a consideran shi, ba a maida shi mutum wanda shi ke da muhimmanci kamar cikin wata ƙasa. Kiran da nika da babban murya, ku sani da cewa wannan mutane da suke ƙasar Libya, da suke ƙasar Algeria, da suke ƙasar Mauritania, da suke ƙasar Cote d'Ivoire, da suke ƙasar Benin, da suke ƙasar Senegal, da suke ƙasar Mauritania, da suke sauran ƙasashe su Gabon, su Cameroon da sauran ƙasashen Europe, su ne suka riƙe wuta lokacin da aka yi muna zalunci na sa takunkumi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Su suka riƙe wuta wajen ci da iyalinsu da uwayensu da zumensu domin a shahe musu hawaye, domin wannan takunkumi da an kasa kada shi tasiri. Buhun haci bai taɓa kai jika 50 ba sai wannan lokaci da an kai zaluncin samuna takunkumi na sai da yawo. Amma duk da haka nan, mutanen da suke ƙasashen waje su suka riƙe wuta, suke ci da uwayensu, suke ci da 'yan uwansu domin wannan mulki ya samu ya yi tasiri, a ci gaba da shi. Zai yi muku misali, akwai lokacin da aka kama wasu Larabawa sun tahi farauta tsuntsaye a cikin ƙasar Nijar. Aka kama su, sai da Libya ta iza mutane suka zo aka sako wa'annan mutane saboda sun damu da wa'annan mutum uku. Ƙasar Afirka kwanan baya ta riƙe Libyawa mutum shidda, sai da aka iza delegation ta zo Afirka domin a samu a sasanta ko da a bediya ne a saki wannan mutane. Amma mu ba a damu da mu ba. Wannan kira da nake yi, kusan da cewa idan kiɗi ya canza, to rawa ta canza. Waɗanda suke ƙasashen wajen nan su ne suka riƙe wuta a cikin ƙasar Nijar, su ne suka ba da gudunmawa a cikin ƙasar Nijar. Bakar ya Sangari, ya kamata ka yi magana. Akwai ambasadar wanda yake na Libi a ƙasar Nijar, akwai ambasadar wanda yake na Algeria a ƙasar Nijar, akwai ambasadar wanda yake na Mauritania a ƙasar Nijar. Ku kwamboken su, ku tambaye su menene suke nuhi da walakancin da suke ma 'yan ƙasa. Yawanci za su ce maka ai baka da iƙama, baka da iƙama. To bari in faɗa muku menene iƙama. Iƙama bisa doka ta ƙasa da an ka hido magana iƙama, aka ce duk wanda ya aje bako gida nai shine an masa'uli ne, shine a responsible ga wannan bako na shema iƙama. Idan kana yi ma Libi aiki, to shi wannan wanda yake ma aiki shine a responsible da yi maka iƙama, saboda zai aza sunan shi sama, a aza sunan ka ƙasa. Duk wani abu ka yi, shi wannan mutumin shi za a kiraya. To Laraba sun ka kiya, sun ka ce ba su raida da wannan ba. Yau idan ka ce za ka zo ka yi ma iƙama, wane ne zai yi ma iƙama? Kina ya kamata gwamnatin mu ku yi magana akan walakancin da ake muna wannan ƙasashe turo sai turo. Ku diba ƙasashen Turawa, idan mutum guda aka taɓa, wallahi gwamnati da kanta za ta yi magana akan wannan mutum guda, saboda su a gare su da wanda hita da wanda a cikin gida duka muhimmancin su guda. A ƙasashen Turai ko ƙasashen Larabawa, da minista da ɗan ƙasa duka, duk inda yake komi karamci ne, duka durwaƙe su guda ce, muhimmancin su guda ne. Yau a cikin ƙasashen Larabawa, in minista an kai ma walakanci wata ƙasa, to in wanda ba minista an kai ma walakanci wata ƙasa ba, duka ta su ɗai. Amma ƙasashenmu na babbaku kamar in tuna da Najeriya da Nijar da sauran ƙasashenmu, wallahi duk wanda ke ta ƙasar waje ba ai consideration shi ba, ba a maida shi ba shi cewa yana da muhimmanci a cikin ƙasar shi. Wannan kira ina yin shi ne ga shugaban ƙasa mai albarka, zaɓin Allah. Ku sani da cewa in kiɗi ya ta canza, muna alfahari da ku, muna alfahari da ƙasar mu ta Nijar. Wannan kira ina yin shi ne ga shugaban ƙasa mai albarka, zaɓin Allah. Kuma ina son duk wanda ga wanga bidiyo, da Allah ku yi fartaje ne ya zo ko ta ina, domin gwamnatin mu ta zayin magana akan 'yan an taɓa ɗan Nijar. Alhamdulillahi, Kwamsar Abdulaziz da yake ƙasar Libya, ƙarƙashin jagorancin ambasad Nijar a Tripoli, suna shiga lungu da saƙo, har ma sun hiddo wasu mutum 30 da wani abu waɗanda aka kama cikin kwanakin ga. Ya zo har Misrata, ya zo ko ta ina yana ba da ƙoƙari. To ya kamata a ce minister des Affaires étrangères Bakary Ya'u Sangare ya zai yana ba da ƙoƙari kamar yadda wannan bawan Allah yake ba da ƙoƙari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamarin. Kai ma na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole mutane da yawa a halin yanzu suna goyon bayan yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon yadda wasu da yawa suka bayyana cewa ba sa goyon bayan mulkin soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ya kamata a ce sojan ya ɗauki kwatankwacin kwanakin da zai iya sauka ya dawo da hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Bazoum. Wasu da yawa a yanzu haka suna ganin abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba a ce Abdurrahman Tchiani ya sauka daga kan kujerarsa ya ba wa Bazoum kujerar. Wasu da yawa suna ganin cewa wannan al'amarin ba mai yiwuwa ba ne ba, domin kuwa hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Shi ma kansa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ba zai sauka ya ba wa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar ɗin ba, domin a halin yanzu ya ji daɗin mulki kuma talakawa da yawa suna yaba mai bisa yadda yake ƙoƙari a kan mulkin nasa. Su ma mutane da yawa a halin yanzu daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ake koro mutane daga ƙasar Libya waɗanda mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suka shiga cikin ƙasar Libya ba don komai ba illa samun abin da za su rufa wa kansu asiri, ma'ana sana'a suke yi a can. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa kuma wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani dangane da waɗannan lamarin? Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.